بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar kullum Allah ya kai mu sati ya sake zagowa, kuma yau ɗin ma gare mu ne za mu taɓi na abubuwanmu ne mu da kanmu, domin mu riƙa samun gyaruwa a cikin al'amuranmu. Ko ba komi, in dai har za ki ji ɗaya, biyu, uku kina gyarawa, to da izinin Allah wata rana za a samu ko ɗayan ma ba za ki samu ba. Da haka ‘yar uwa, yau ina so ne in yi magana akan muhimman lokuta da ya kamata mace ta nuna girmamawanta wa mijinta. Shi kamar yadda muka yi bayani a wasu lokuta daga baya, mun ce rukunan aure ko abubuwan da suke tafiya ga rayuwar aure, abu na farko shine fahimtar juna. Muka ce na biyu kuma shine aka samu soyayya. Na uku kuma akwai fifita juna a tsakaninmu, da mu da su duka ana so kowannenmu ya fifita ɗan uwan shi. Wannan shine ake samun zaman lafiya tare da fahimtar juna a tsakanin su ma'auratayya. Duk da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara mana rayuwa tare da su, kuma ya ɗaukaka matsayinsu da sha'aninsu, kuma ya girmama su a kanmu mu matayen, sannan kuma aka sa mu mu ne masu ishiraki tare da su a cikin rayuwa. Ba zai yiwu namiji ya samu kwanciyar hankali shi shi kaɗansa ba, ba tare da ita macen ba. Haka ita ɗin ma kuma abin haka yake a gurinta. Saboda haka shi yasa Musulunci ya ce kowannenmu ya iya bakin ƙoƙarinsa. Ba mace ce kawai aka ce ta yi ta biyayya ko ta yi ta abubuwan da ake da buƙata ta yi masa komi ita ta dinga yi ba. Ai da aka ce ku yi zamantakewa da su da alkhairi, ana nufin duk abubuwan nan ana so su, amma a nan girmamawa muke magana. Girma wani abu ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su. Da haka a matsayinki na ‘yar uwa wanda kike musulma kuma mai koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ki sani wa'annan lokuta su ne suke da matuƙar muhimmanci akan ita ‘ya mace. Wasu malaman suna cewa minti 5 ɗin farko da mijinki ya shigo cikin gidanki, a lokacin kike iya zayyana komai, kuma ki fahimci komai, kuma ki treating ɗin komai. Idan har Allah ya taimake ki kina da fikira kuma da wayewa. Shi yasa muka ce a wa'yancan darussan baya, tilas ki zama ke ce mace wanda za ki zama komai da control ɗin mijinki yana hannunki. Kamar yadda Turawa suke ce, Homemaker. Kin ga in kika zama haka a cikin gida, ke ce komi na gidan, ke ce treasurer, ke ce nurses ɗinsa, ke ce komi ma dai ke ne a cikin gida. Idan ko har hakan kike so ki zama, to kin ga ko tilas kina da buƙatan wasu abubuwan da ke ma za ki zama kin samu wani kaman ƙarin abu a kanki, ta yaya za ki yi da shi, ta yaya za ki iya yi da shi, ta yaya. Amma wannan lokutan sai muka ce a minti 5 ɗin farko da ya shigo, malamai sun ce za ki girmama shi. Wani irin girmamawa? ‘Yan uwa, da yawa daga cikinmu a tunaninmu mukan ɗauka cewa wata macen ita in ka bata abinci, to ita tana ganin ka gama mata komai. To haka su ma mazan, kowa da irin tsarin da yake so matarsa ta tafi da shi a kai. Idan har kika jahilci tsarin, shine rashin fahimtan kenan. Sai ya zama kuna ta zaman ‘yan marina, shi yana gabas, ke kina yamma. Yana cewa ga abin da baya so, ko bai fahimta, ko bai gane ba, ke kuma kina ga wai kina iya bakin ƙoƙarinki domin ki zama kin lallagaje shi, kin rarrashe shi, amma ke sam baya fahimtan ki. To wayannan abubuwan a lokacin girmamawan da ya shigo, ki fahimci menene girma shi a gurinsa. Tabbas wani idan ya shigo gidansa bai samu ruwa a buta ba, to wannan wulaƙanci ne shi a wurinsa. Saboda ko ba komi mu iyayenmu sun tarbiyyantar da mu akan cewa zuba ruwa a cikin buta, wallahi mu lokacin da muke a namu lokutan da yake muna da 'yan irin abokan zama da abokan zama da irin matan yayu da ƙanne. Naki butan ma mu har gasa muke yi, akwai soson wanke buta. Dama an ga butan mai gida ƙal yake, kuma babu yadda za a yi a ga ko ɗisan irin ɗigo-ɗigon ruwa. Abin mamaki, a yanzu da musulunci karatu ya daɗa watsuwa, sai ya zama irin waɗannan hakkokin kamar mu ba mu ɗauke shi a bakin komai ba. Ba kunya ba tsoron Allah, wata ma za ta ce miki wallahi shi ma da ba baƙon tsanani ba ne, a tukunya ma sai ya je ya kwashi abincinsa. Allah, hajiya, ko kin san akwai matar da babu yadda ya iya da ita ne? Idan akwai yadda ya iya da ita, kawai abu ɗaya ne zai sa, ko dai don matsayin babanki a idon shi, ko kuma matsayin ‘ya'yayen da kika haifa mishi, baya son wata ta zo ta yi mishi renon ‘ya'ya, kar a samu abin da ba daidai ba. Amma ba wai don gudan ke ɗin ne yake jin daɗin zamantakewa ko alaƙa rayuwar aure da ke ba. Don haka ki gane cewa wannan abun shi ne yake jawowa wa'inda malamai suke cewa ƙosawa, domin shi dama a mu'amala ne ake samu na zamantakewa, ba a cikin aure yake ba. Ɗan ba ni gishiri, miyanki bai ji gishiri ba, ko abincinki ya fi haka dai, abubuwa dai waɗanda mu muka ɗauke su wai ba komai ba ne. To don haka a matsayinki na ‘yar uwa mumina, kuma wanda kike son ki alfahari da mijinki, shi ma ya alfahari da ke yayin da kuka isa ƙiyama, tunda ba ma son dukkaninmu mun rayu a duniya kuma kowa gidansa daban a can, ba haka muke fata ba. Kowanmu yana so ne ya zama abokin ɗan uwansa har a ƙiyama. To amma ba zai yiwu a zama haka ɗin ba in dai har ana samun cece kuce, tsalle-tsalle nan da nan akan abin da bai taka kara ya karya ba.